Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An karata da jama'a tuno dano. Roma kame liman da tumani.
A jiya ne wani ɗan ƙunan baƙin wake ya tada bam a wannan masallaci da kuke gani, wanda masallacin Juma'a ne da ke Gamboru, inda wannan bam ya kashe akalla mutane biyar kamar yadda rundunar 'yan sandan jihar Borno ta tabbatar, tare da kuma jikkata mutane har 35. Ƙaramin masallaci ne mai ɗaukan mutum 50 zuwa 60 haka, kuma ya cika maƙil da mutane yayin da ɗan ƙunan baƙin waken ya shiga a daidai lokacin da ake sallar magariba. Wani wanda ya tsira daga wannan hari mai suna Hussaini Jidda ya ce da idonsa ya ga wanda ya shiga masallacin a daidai lokacin da aka tada sallah a raka'an farko. Tuni dai aka garzaya da waɗanda suka jikkata a asibitin koyarwa ta Maiduguri.
To idan muka je Najeriya, hukumomi a jihar Borno sun tabbatar da mutuwar mutum biyar a wani hari na ƙunar baƙin wake da aka kai a masallaci a birnin Maiduguri lokacin da ake sallar magariba. Sannan mutum 35 suka jikkata a harin a cewar gwamnatin ta Borno. Kawo yanzu dai babu wata ƙungiya da ta ɗauki alhakin kai wannan hari. Jihar Borno dai da makwabtanta sun sha fama da hare-hare masu tada ƙara bayana na Boko Haram, inda suke kai hare-hare a makarantu da wuraren ibada da kasuwanni. Na tattauna da Dauda Iliya, mai ba gwamnan jihar Borno shawara kan harkokin yada labarai, wanda ya min ƙarin bayani game da harin.
Abin da jami'an tsaro suka bayyana matsayin cewa ɗan kunar bakin wake ne ya shiga masallaci ya tada abin fashewa daidai lokacin da ake sallan magariba a ɗaya daga cikin kasuwanni da muke da su a nan birnin Maiduguri da ake cewa kasuwar Gamboru, wanda a sanadiyar haka rahoton da muka samu a wajen jami'an tsaro an tabbatar da cewa mutane biyar sun rasa rayukansu, sannan mutane 35 kuma sun samu raunuka daban-daban. Kuma waɗanda suka samu raunuka an garzaya da su asibitoci, asibitin koyarwa ta jami'ar Maiduguri da kuma asibitin kwararru da ke nan birnin Maiduguri suna karɓar kulawa.
Kamar a cikin masallacin ne ya tada bom ɗin koko kafin shiga masallacin ne?
To abin da dai jami'an tsaro suka tattara shine akwai dai alamu da aka ga na cewa jini haka a cikin masallacin. To takamaimai a fashewan ne ya sa mutane suka ji ciwo har ya sa aka samu fantsamar jini a cikin masallacin, ko kuma dai a waje ne, wannan jami'an tsaro da za su tabbatar da haka bincike da suka yi, amma dai an samu fashewan a masallacin ne.
To shi ɗan kunar baƙin waken fa?
Eto, wayannan wannan bayanan ina jin su ne jami'an tsaro za su yi bincike su gano wane ne dan kunar bakin wake a cikin gawarwaki da aka samu da makamantansu, a ina gawarsa yake da sauransu, ko kuma wani hali yake ciki, wannan jami'an tsaro ne za su yi karin haske a kai.
Amma zuwa yanzu sun gaya maku kila fahimtar dalilin aukuwar wannan lamari?
Eto, ka san a irin wannan yanayi na yaki na sunkuru, a kowane lokaci shi wanda suke da irin waɗannan gurɓatattu da kuma mugayen akida kullum ƙoƙari suke su nuna kan cewa har yanzu ba su daddara ba, suna nan. Ba wai wani abu ba ne wanda za a iya cewa hali ne ya sake lalacewa ko kuma lamarin tsaro ya sake taɓarɓarewa. Amma tabbas yanayin tsaro na jihar Borno da birnin Maiduguri ba za a kwatanta ba a lokacin da ake cikin matsatsin da kuma hali na tashin hankali da ake ciki. An ga an ci galaba a kansu, an samu zaman lafiya sosai, amma wani lokaci nan da can ba za ka ji ba za ka rasa ire-iren waɗannan hare-haren ba.
To bayan kai wannan harin, kamar yanzu waɗanne matakai ne gwamnati ta ɗauka, tunda kamar ka ce an daɗe ba a ga irin wannan al'amari ba?
Haka ne, yanzu haka jami'an tsaro sun riga sun ɗauki matakai kwarara, kuma shi ma mai girma gwamna ya riga ya tattauna da su shugabannin tsaro na cewa sake ƙarfafa tsaro a wuraren ibada, ganin cewa ranar 25, wato ranar Kirsimeti, mabiya addinin Kirista yan uwanmu an yi shagulgula na Kirsimeti. Saboda haka mai girma gwamna ya ba da umarni akan cewa tabbatar da cewa an ƙarfafa tsaro a dukkan wuraren ibada, majami'u ne da masallatai.
Domin a ga cewa an gudanar da wannan bukukuwa lafiya. Saboda haka jami'an tsaro suna nan sun tashi tsaye domin a ga cewa ba sake fuskantar irin wannan lamari ba, insha Allah.